أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano, a zaman da ya gabata ne muka danna shi yana da'awar cewa wai ƙasar Iran ba ta son musulmi kamar yadda take son arni, wadda muka ƙaryata shi ta hanyar kawo cewa ƙasar Iran tana tausaya ma ƙasar Falasɗinu a matsayinta na ƙasa musulma, sannan kuma tana tsananin gaba da ƙiyayya da yaƙi da ƙasar Isra'ila a matsayinta na ƙasar da take tsananin gaba da musulunci. To yau akwai buƙatar mu sake danna shi don ya sake faɗa. Mu kuma mu ma muna da haƙƙin mu yi tambaya kamar yadda ya mana tambaya muka ba da amsa. Mu saurare shi.
Shin mutanen Iran azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirina ne? Ma'ana abin da ake nufi masu tausasawa musulmai, masu zafafawa kafirai. Shin waƙi'in Iran haka yake a yau? Mutanen Iran a yau ba wanda suka fi so sama da arna akan musulmai.
To tambayar da za mu maka a yau shine cewa shin ƙasar Saudiya ita ta cancanci a kira ta da ƙasa wacce take azillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirin? Idan ka ce eh, sai mu ce to kawo hujja, domin kwanan nan abin da muke shaida ya saɓa da cewar ka eh, domin mun gani kuɗin da inda an ba da ƙasar Falasɗinu zai biya musu bukatunsu masu yawa, sai muka ga ƙasar Saudiya ta ɗauki wannan kuɗi ta ba da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Wannan yana nuna a izzatan alal kafirina kenan da ta yi haka. Sai tambaya ta gaba, ka ce wai ba a taɓa ganin 'yan shi'a sun yi faɗa da arna ba kamar yadda za mu sake ji.
Ba mu taɓa ganin faɗan 'yan shi'a da arna ba a Najeriya.
To in 'yan shi'a ba su yi faɗa da arna ba, wannan dalili ne da yake nuna 'yan shi'a ba su kan gaskiya? In ka ce eh, sai ce to zo ka karanta mana a tarihi so nawa annabi ya taɓa yin yaƙi da waɗanda kake kiransu arnan. Ai wanda kake kira da arnan ba kowa ba ne face Kiristoci. Zo ka gaya mana so nawa annabi ya yi faɗa da Kiristoci. Amma muna kallo a littattafanku kun nuna irin alaƙa mai kyau da yake tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ma Kiristocin. Domin Ibn Kathir ya tabbatar da cewa manzan Allah har wuri ya ba su don su yi bautansu, kuma yana girmama su, yana mutunta su. Kenan dai bisa wannan za mu iya cewa 'yan shi'an nan da kake zagi sun fi kusa da a ce su ne ma suke kan gaskiya, don abin da ka zargi 'yan shi'a da rashin aikatawa, wato yaƙan Kiristoci, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma bai yi ba ko da sau ɗaya, bai taɓa yaƙan Kiristoci ba. Wannan kenan. Sannan ko za ka gaya mana ku so nawa ne kuka yaƙi waɗannan Kiristocin? In har ku ba ku taɓa yaƙan su ba, to me yasa yanzu kake so mu mu yaƙa? Me kake so ka cimma da wannan tada fitina, da wannan ƙoƙarin tada yamutsi da hayaniya cikin musulmi da waɗanda ba musulmi ba? Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.